أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Yau muna 16 ga watan 10, 2024, ko daidai da 13 ko 12, 13 ko ga watan 4, 1446. A ina za mu tashi? Al'ashir. Cikin farallan sallah ko sunnoni? Al'ashir, as-salatu ala nabi. Haka ne? Sai yi wa annabi salati a sallah. Ina ne mahallin da ake wa annabi salati? Malam ya ce fit tashahhudil akhir, a tahiya ta ƙarshe. Yi wa annabi salati a tahiya ta nawa? Ta ƙarshe a sallah mai tahiya biyu, ko? Ta farko a sallah mai tahiya ɗaya, ko? Wace ce sallah mai tahiya ɗaya? Asuba. He juma'a. Allah madaukakin sarki ya ce aiwa annabi salati. Ka san akwai abin da Allah, abubuwa guda nawa ne wanda Allah sai da ya fara sannan ya ce da bayi su yi? Waye zai gaya min ɗaya? Akwai salati? To, Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Ya ku wanda suka yi imani, kuma ku yi mar. Kaga sai da Allah ya fara yi mar, sannan kuma ya ce da bayin Allah su yi masa. To sai me kuma?
Akwai zalunci.
Eh?
Akwai zalunci.
Yawwa. Inni haramtu zulma ala nafsi. Ko? Sai da Allah ya hana kansa zalunci sannan ya hana mutane. Tunda Allah ya hana kansa kuma ya ce kar a yi, idan an yi za a wanye lafiya? Yanzu da ake yi ana wanyewa lafiya? To kaji. To salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah hukuncin sahi ne, sunna ne, dole ne. Inda kai musulmi ne ma ai ba sai an ce ma dole ba, ko? Inda an ce wannan muhallin annabi ake wa salati, ai baka sake ba, ko? To ya ake wa annabi salati? Wani salatin ne salatin annabi wanda ya koyar yana da rai? Ko ko salatin fatihi, wanne za a yi?
Salatul Fati za a yi?
Salatul Fati.
Ba salatin annabi ba.
Ba salatin annabi. Salatin annabi aka ce. Shi kuma wannan Salatul Fati.
Wannan na Fatihi.
Shin za a shi ake nufi, shi me zai ake nufi ko kuma yake nufi ba? Eh?
Ya kawo wanda yake nufi.
Za mu ji shin mai Izziya Salatul Fatihi ya kawo koko salatul annabi. Haka ne ko? Wahiya wannan salati ko ne. Allahumma kuma muna karatu ai can baya kamata mutum ya baya tsalalla ko ya nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Shine Salatul Fati ko shine salatul annabi?
Shine salatin annabi.
Shi za a yi?
Na'am.
To a tahiyar ƙarshe ake yi. Wasu malaman suka ce in baka yi ba baka da sallah. In baka yi ba baka da sallah. Saboda annabi ya cancanta ba za a manta da shi ba ko? Ko kuwa? Bai kamata ka manta da shi a sallah ba, sai kai mar salati. Ba shi kake roƙa ba, roƙa mar kake yi. Ai shi ne in ka zauna ya kurme ka cewa annabi bawan Allah ne cikakke, kuma annabi ne, kuma waliyin Allah ne. Kaga kafin ya tafi ya bar duniya sai da ya koya wa mutane wani tauhidi gangariya. Ka san tauhidin da ya koya wa mutane? Abu biyu. Abu na farko ya ce mai masalati, mu roƙa mar Allah kenan ya mar aminci ko? Sannan abu na biyu ya ce akwai wani abu wanda Allah zai bashi a ranar lahira a roƙa mar shi. Tunda Allah ya ce zai bashi, zai bashi ko? Amma saboda ya ɗora ma kan tarbiyyar cewa shi fa bai kai matsayin a roƙe shi ba, roƙa mar za a yi. Haka ne ko? Ka roƙa wa annabi salati a wurin Allah, ka roƙa masa wasila da fadila da maƙaman mahamudan duk a wurin Ubangiji. Haka Allah ya ce ka roƙa, annabi sallallahu alaihi ya ce ka roƙa masa. Kaga wayannan kuma masu addinin adila din masu abubuwansu daban-daban. Kaga shugabannin nasu ne suke cewa su roƙe su ma ko? Ka je ka roƙi wani, ga annabi ya bar sallahu cewa a roƙa mar, dan kar ma a yi tunanin cewa shi ana roƙonsa. Ya ce a roƙa mar salati, a roƙa mar wasila. Ya ce wani matsayi ne a aljanna da fadila, wata daraja ce a aljanna, maƙaman mahamuda. Shi kuma maƙaman mahamuda a filin alƙiyama ne, ba wanda ya isa yi wa Allah magana ya yi. Wannan matsayin za a roƙa masa sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ita ce tarbiyyar annabawa kenan ko? Amma yanzu ga yanan wanda bai ko farcensa bai kama a daraja ba, wani ma ba shi da darajar, amma yanzu an zo ana bauta mar maki. Alhadiyata ashara qawlu sami Allahu liman hamida.
Faɗin sami Allahu liman hamida. Waye zai faɗa? Lil imami, liman, wal fazzi, da mutum wanda yake sallah shi kaɗai. Allah kana jin me yabo ko Allah yana jin me yabonsa. Sami Allahu liman hamida, liman ne yake faɗa da wanda yake sallah shi kaɗai. Mamu fa? Eh?
Za mu ce rabbana wa lakal hamd.
Shi mamu ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba?
Mala ya an ce liman da kuma mutum wanda yake sallah shi kaɗai.
Da liman.
Ba ce da mamu ba.
Eh, ce rabbana walakal hamd. Sami Allahu liman hamida. Liman ne yake faɗa ko? To amma idan na baku karatu falle ɗaya, falle ɗaya, sai na ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tada kabbara sallah yana cewa Allahu akbar a hadisin Aisha da Abu Hurairah. Sannan in zai sunkuya ya ce Allahu akbar, sannan inda dago ya ce sami Allahu liman hamida. Haka ne? To Annabi yana faɗa ko baya faɗa?
Yana.
Eh?
Yana.
Sai kuma aka ce hadisi ya zo ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Idan mamu da wanda yake sallah shi kadai da liman a yanzu, irin sallar Annabi zai koya? Irin sallar Annabi zai yi? To Annabi yana cewa sami Allahu liman hamida. Mamu ya kamata ya faɗa ko bai kamata ba? To kenan mamu zai ce sami Allahu liman hamida. Haka ne? To kuna cewa? To karatu falan ɗaya kenan. Na farko haka?
Ka ba mu ɗaya ɓarin.
Eh?
Ka ba mu ɗaya ɓarin.
To falan ɗayan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qala al-imam sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana walakal hamd. Da haka idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko kuma ku ce rabbana walakal hamd. To anan abinda Annabi yake yi za ka kalla ko abin da ya baka umarni za ka duba?
Malam, umarni za a Umarni za a.
Eh?
Umarninsa za ka bi, abin da ya ce.
Annabi ya yi aiki kuma ya ce, ya yi aiki kuma ya ba da umarni kishiyar wannan aikin. Abin da ya za ka kalla ko umarnin da ya za ka kalla?
Umarnin za ka kalla.
Domin umarnin da ya za ka kalla, kaga za kenan ba za ka ce sami Allahu liman hamidahu a bayan liman ba. Sai dai ka ce rabbana lakal hamd, ko? Shi kuma liman in ya ce sami Allahu liman hamidahu, in ya dago sai ya ce rabbana lakal hamd. Da haka mu anan Malikiya mu ne muka tafi akan liman shi kadai da shi da wanda yake sallah shi kadai su ne za su ce sami Allahu liman hamidahu. Mamu ba zai faɗa ba. Amma wasu malaman suna ganin mamu ma zai ce sami Allahu liman hamidahu. In kana sallah a birane za ka ji wasu na yi ko? Ko ba kwa ji? Ina sallah a baya, ina idar da sallah, kafin na idar da sallah yanzu wani a bayana yadda in ce sami Allahu liman hamidahu, shi ma haka zai ce. Da haka kowa fahimta sai ya ɗauka ko? Da haka mamu ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ko? Shi kuma liman ya ce sami Allahu liman hamida, in ya gama tsayawa kuma ya ce rabbana wa lakal hamd. Kun gane ko? الثاني عشر والثالث عشر الرد على الإمام والرد على من على يساره. Juyarwa liman sallama da juyarwa Da juyar da sallama ga wanda yake hagun ɗinka. Ka ji a Malikiya fa sallama uku ake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan ta limanci. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan Ta ɓarin hagunci.
Ta barin dama ce.
Kaji uku kenan. Amma kuma da sharaɗin cewa kai ba liman ba ne. In liman ne ƙwaya ɗaya zai tal. Kuma shi ma ya ce assalamu alaikum.
Wannan sai ya tattaro gaba ɗaya.
Haka suke yi ko? Sallama ɗaya zai tal. Amma mafi rinjaye yanzu waɗanda suke ba masallacin suna wasu ma biyun suke. Limamin ma biyu yake ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai ta fi daɗi ma. Ka gani guda ɗaya ka game ko ina.
Masallatan suka ne suka gyara irin wani masallatan gani da suka yi ana yi a nan.
Eh, haka ne.
Yasa suke yi su ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Saboda shi dai yadda liman ɗin ya ce assalamu assalamu alaikum, kai ma assalamu alaikum za ka ce. Don haka yanzu in ka samu Ahlus sunna yana yin assalamu alaikum, hujjarsa ko? In ka samu kowa ma yana assalamu alaikum wa rahmatullahi, amma ba za a ce ma doka ba ce. Kamar yadda su wayancan yan gargajiyar na su Ismail Idris, ai ca suke cewa guda ɗaya sallama nan guda ɗaya ce tak, kar wanda yi biyu. Ko ba sa yi? Ko ba ka suke cewa ba? Guda ɗaya za a yi tak, kar kai biyu. Iya Malikiya za a yi mazhaba. Shi ko dai za ka yi nazari, karatu za ka yi a nazari, aka ce an tsaye da kai a mazhaba ɗaya, an takure ka. An takure ka. Saboda in Malikiya za ka yi, iya inda za ka tsaya daga Muktasar, ai daga Askari, Muktasar, bayan ka yi Risala, ka yi Iziya, sai Mudawwana, sai irin su Watsa. To amma ko irin su Bidaya wani Bidayatul Mujtahid, za ka samu himama mazhaba ɗaya ba Malikiyar tsantsa yake da kin da ka yake inda ya ga inda hadisi ya inganta kuma yana kawo maganganun malamai. الرابع عشر الجهر بتسليمة التهليل فقط. Bayyanawa, bayyana sallama kawai. Ya ce amma ta farilla fa kawai. Bayyana sallama a sallan farilla kaɗai. Amma a sallan farilla ake so ka bayyana. Amma a nafila in ka ɓoye ba. الخامس عشر, na 15, al'insatu, yin shiru, sauraron liman ɗin. An gane ko? Shine al'insatu lil imami. Shi ma nan akwai maganganu. Fi ma ya jaharu fi, idan liman yana bayyanawa sai ka hiru ka saurare shi. Inda liman yake bayyanawa kai hiru. Wannan shine mazhabin mu na Malikiya ko? Shine riwayar da Muslim ya rawaito da Tirmidhi wa idza da Abu Dawud, wa idza qara'a fansitu. Innama ju'ila al-imam li yu'tamma bih. Idza kabbara fakabbiru, wa idza sajada fasjudu, wa idza qara'a fansitu. Idan yayi karatu ku hiru. Sai dai wannan ƙarin malamai sun yi maganganu a kansa, musamman Nawawi.
Sun ce wannan ƙarin bai inganta ba, wasu kuma sun ce ya inganta. Saboda aya daidai da aya. Idan ana karatun Alƙur'ani, fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Da haka a Malikiya suka ɗauki cewa idan liman ya yi karatu, to kai ma shiru za ka yi, ka shaurara. Kane yana gamawa ka ce amin. Kun gane ko? Amma wasu mazhabin kamar Imam Shafi, idan liman ya yi karatu kai ma yi za ka. Kai ka karanta Fatiha. Sai suka ce idan liman ya hiru bayan ya karanta Fatiha nan za ka yi wuf ka karanta taka.
Na'am.
Ko kuma idan liman ya karanta, ya ɗan yi shirun nan kafin ya fara karatu, a nan za ka samu ka karanta. Wasu kuma sun ce kawai yana karantawa kana karatun ka kai ma. To amma malikiyar za mu ba nan ko za mu gangara can ɗin? Idan aka ce kai karatu a bayan liman a lokacin da yake karatu, wani lokacin ka zaɓa za ka iya karanta Fatiha?
In yayi asir malam ba a bayyana.
Kuma kana tare da, kana kiyaye da liman cewa yana cewa wala dalin, kai sauri ka ce amin kar a riga ka. Kai ka karanta Fatihar ka, amma a Fatihar ka fa kar ka sake liman a riga ka cewa amin. Yana faɗa, yana cewa wala dalin, kai sauri ka ce amin. To in kana karatunka za ka san inda liman yake ba? Bare ka san an zo gurin? Ko kwa? Mazhabin Malikiya mazhabi ne akwai hikima a cikinsa, akwai kuma hadisi sosai. Kuma in ka kalli Bukhari ma kansa za ka ga ba Maliki. Saboda littafinsa in ka karanta Bukhari kai ka ɗauka Muwaɗɗa ce aka zazzage ta a cikin Bukhari ɗin.
Na'am.
Hadisi ɗaya ne wanda yake cikin Muwaɗɗa baya cikin Bukhari. Kuma duk babin da Imam Bukhari ya buɗe da riwayar Malik yake fara, da hadisin da ya zo a Muwaɗɗa yake fara. Saboda ya yarda da mazhabin Malikiya ne. Saboda akwai hadisai da yawa. Babu ra'ayi a ciki sosai. Da haka kuma daɗin daɗawa ga kuma a Madina yake. Kuma Madina a nan masallacin Annabi yake. Gari ne na ilimi, ba garin siyasa ba ne.
Na'am.
An gane ko? Ba garin mulki ne da siyasa da mutanen ciki suka yagalta da siyasa ba. Mu gari ne na ibada da ilimi, mutanen ciki sun yagalta ne da ilimi. An gane ko? Don haka idan liman ya karatu, mun yi wannan, mun yi bayani sosai a karatunmu na Bulugul Marami da muka yi a garin Darai. Mun yi bayani filla-filla kan riwayoyin da suka zo akan yin karatu a bayyane a bayan liman. As-sadisa ashara, sitratul imam. Wannan sitratul imam din malam ya sa ta a cikin sunna, amma kuma mustahabi shi. Ko? Mustahabi ne. Yace sutura ma'ana sa wani abu a gabanka yayin da kake sallah. Ga liman, ga wanda yake sallah shi kadai, mamu ba zai sa sutura ba. Sai dai in an idar da sallah an bar shi zai ciko, to zai sa sutura. An gane ko? Wa ya'thamu al-maru bayna yaday al-musalli, mai wucewa ta gaban mai sallah kuma zai samu zunubi. Da haka wucewa ta gaban mai sallah zunubi ne. Mai yi zai samu zunubi. Idza kana lahu manduha, idan har yana da Inda zai ƙetare ba zai fita gurinka ba. In dai yana da inda zai bi, bai kamata ya fita gabanka ba. Akwai matsala a nan.
Na'am.
Idan mutum yana sallah, yanzu ya koma daga yamman nan, ya sako gabansa gaba a dab da ƙofa, ya ce zai sallah, kaga ya kule mutanen masallaci. Eh? Ko bai kule su ba? Da yadda za ka wuce ka iya tara masalla, kaga bai kamata ya je can ba. Kuma wanda zai higo bai san yana gun ba. Wanda zai higo bai san da mutum a gabar yana sallah ba, sai ya wuce ya gani. Kaga zunubin nawa yi?
Na wanda ya
Na wanda ya tsaya ne. Na mai yin sallah ne ko? Kai da za ka higo baka sani ba. Asabi ashara azaidu ala ma yasa'u salam min aljulus. Wannan ƙarin nutsuwar da za ka yi bayan ka gama karatun tahiya, za ka yi nutsuwar da za ka yi sallama.
Na'am.
To ƙarin nutsuwar wajen karatun addu'o'in nan, to shi ma ya ce sunna ne. Min julusi sani, zama na biyu. Asamin ashara azaidu ala miqdar dumanina, shine ƙari a bisa gwargwadon dumanina, ka ƙara nutsuwa kenan, shi ma sunna ne. Duk wannan sunnonin sallah ne ko? Wancan sati muka fara su. Faslun wa mustahabbatu salatu tazidu ala 30 fadila. Mustahabban sallah sun fi 30. Sun fi 30. Sun fi 30. Al'ula qira'atul ma'mumi ma al-imami fi sirri. Karatun mamu tare da liman fi sirriya a lokacin da ake asirtawa.
Na'am.
Yadda liman zai karatu, kai ma mamu za ka yi ko ba za ka yi ba? A asirtawa ko? Asaniya rafa'ul yadaini inda shuru'i, daga hannu yayin kabbar harama, fi takbiratul ihram, yayin kabbar harama. Malam ya ce mustahabi, ba mai qawaidi ma ya sa a sunna ko? Shi kuma nan ya ce mustahabi ne ko? Yace rafa'ul yadaini inda shuru'i fi takbiratul ihram, a wajen kabbar harama. Faqat, iya kabbar harama kadai. Ka san a malikiya ba a daga hannu sai a kabbar harama ko? Ko ana daga hannu za a tafi ruku'u? Ana daga hannu za a aka dago daga ruku'u? Ana daga hannu za a tafi sujada? Ba a daga hannu a malikiya da suka ɗauki riwayar Ibn Mas'udi. An gane ku? Yuhazi bihi ma munkibaihi qa'imataini, daura da kafaɗinka haka, sai su kuma suna kallon kunnenka haka, kuma a tsaye can karkar. Ƙa'imatai ne ce, ba haka ne ƙa'imatai ne ba?
Na'am.
Wani limami da nake bin sa sallah, na je wa'azi wani gari, haka yi haka ɗin,
Na'am.
Haka zai ce Allahu akbar. Haka. Amma saboda ka san kai matasan da muke karatu da su, su ake so su karɓi ilimin, su za su gyara da kansu. Ko ba ka ba ne ba? In ka je ka fara da gyara, sai a koro ka. Shi ne yasa ake so ba a son mutum kai ka sa a ranka cewa so kake addinin nan ya a samu gyara a game da yanayin da mutane suke gudanar da ibadarsu. Ka gyara wa mutane ibadarsu. Abin da ka sa a ranka kenan, ba ka burge su ba. Ko ba ka ba ne ba? Idan ka je ka burge su ko ka nuna musu ka iya, to su kuma sai su nuna maka su kuma ba su san wannan ba. Su kuma ga abin da suka sani sai su fafaro ka. Yasa ko ka ga kuskure sai ka kawar da kai. Saboda idan ka ce za ka biye ta wannan kuskuren, to sai kuma a rasa damar da ake nema a samu. Haka ne ko? Da haka duk abin da za su yi ba ruwana. Kai dai abin da kake gani matasan da suke gurin in suka karɓi abin, shikenan. Ko ba haka ba ne ba? Wala ya, haka ne ko? Wa, na yawa. Wa tadwilil qira'ati ko? Fi subhi, da tsawaita karatu a sallan asuba wa zuhri da azhar. Lakin fi subhi atwal, ya kasance a asuba an fi tsawaitawa. Wa taqsiruha fil asri wal maghrib, da gajar da takaitawa a magriba da isha, ay la'asar da magriba. Gajarta sura. Wa tawassutuha fil isha'i, da kuma tsakaitawa, ita ba doguwa ba, ita ba gajeriya ba a sallar isha. Wa taqsirur raka'ati saniyati anil ula, da kuma gajarta raka'a ta biyu akan ta farko. Ta biyu ta fi ta farko tsayi. An gane ko? Wa taqsirul julus awwal an sani, da gajarta zaman farko akan na biyu. Ma'ana zama na biyu ya zama gajere, a zaman farko ya zama shine gajere akan zama na biyu. Zama na biyu ya fi zama na farko tsayi. To ya za a yi zaman farko ya zama gajere, zama na biyu ya zama mai dogo? Me za a raga a cikinsu? Kai da yake ka ɗan fahimta ke. To amma su waye ne suke cewa zaman farko a karanta tahiya bakin salihina, zama na biyu kuma ya karance tahiyar baki ɗaya? Kun san su? An taɓa jin? Kun taɓa ji? Su waye? Ka nuna nan ka ce ga su nan? Ai dai ka ce ga su can.
Yawwa! In dai sun zo nan ai su ma su gyara.
Amma ai ni da ka ce ga su nan, ai ni wa'annan na kalla. Sai na ga ai su ba su ba ne. Wai suke cewa wai zaman farko wai iya bakin salihina za a karanta. Tahiya ta biyu ita ce za a karanta ta biyu. Mu kuma muka ce tahiyar farko ita ce za a karanta ta du. Sannan tahiyar ta biyu a karance ta du kuma a yi salatin annabi, a yi addu'a ko? A nemi tsari daga wutar jahannama, daga azabar kabari, daga dujal. Ko ba haka ba ne ba? Wato waɗanda malaman da ba su tsaya sun yi karatu gamsasshe ba, kuma ka san malamai kashi biyu ne. A da maluma sun kasu gida uku. Akwai wanda ya karanta Alƙur'ani zalla, Shi wannan ba ruwansa, abin da ya ga dama yake, saboda shi gani yake ya san komai. Ko ba haka ba ne ba? Bai san fassara ba, amma gani yake ya san komai. In aka zo limanci zuciya zai ce shi ne, ya dinga yin abun da ya ga dama, tunda bai san komai ba a ɓangaren addini. Kuma ya rena mai littafi, yana ganin yana da ƙur'anin, zai je zauna gurin mai littafi ya koya mar fasara, bai isa ba. Ya zauna da kayan da jahilcinsa na ɓangaren littafi. Ga ƙur'anin akwai. To kaga su ne wasu daga cikinsu suka koma suke goyawa 'yan tatsi ne baya da suke zagin hadisi, suke cewa ba su yarda da hadisi. Ƙalaƙato. Malamai na biyu su ne malaman da suka karanta fiƙihu, fiƙihu zalla, suka karanta fiƙihu da sun kuma san tafsiri. To wannan su ne malamai na gaske. Akwai kuma malamai masu wa'azi, wanda su ne suke karanta irin su Durratun Nasihina, su Tambihul Gafilina, su Nuzhatul Majalis. Su ne masu karanta irin wayannan masu yawon wa'azi. To su wayannan masu yawon wa'azin, kaga maganar fiqhu ba sa baki. To malaman da haka suke. Da haka koyaya in ka je kaɗan yayi ka zo ka dinga yin wa'azi, kuma kai tunda ka zo wa'azi duk abin da ka ga dama sai ka faɗa, sai ka ce haka karatun yake. Ko ba haka ba ne ba? To yi sa mutane duk gaba ɗaya karatun nasu, ilimin al'amuran mutane, addinin mutane duk ya zama ruɗani. Duk abin da aka ga dama shi ake yi. Komai ka ga dama shi za ka yi. Sai ka ce malamin ka ne. In ka je gurin wani malami shi ko bai sani ba, in ya duba ya ga kai malamin na izala ne, ka ce kai rabu da su. Haka wani wannan ce ta sa ya dawo gurina, ya zo na yi magana bai yadda ba, ya je ya samu wani wurin malami ya ce malam Basiru ya ce kaza. Ya ce kai ku rabu da su. Ya ce malam gaskiya suka faɗa. Ya ce kai ku rabu da su, wayannan mutanen kuma gaskiya ce da su. To shi abin ne baya hu, ya ce kai. Ya dawo ya ce malam kaji kaji ga yadda ya faru, ni yanzu na dawo na komo su Ahlus sunna wani. Ya za ka dinga ce sun rabu da su, kuma kai baka gaya mun yadda zan yi, na rabu da wancan Kuma yi ba gaya mun yadda zan yi ba.
Malam ya bar wancan kuma.
Malam, Izalatul Bid'a wa Iqamatis Shirk kenan.
Yawwa, ya kau da hujja.
Izalatul sunna ne ai, ba izalatul biɗa ba ne. Inda ba biɗa aka nuna mar ba.
To Izalatul sunna wa Iqamatis Shirk ba.
Sunnar aka nuna mar kuma ya kautar da ita.
Ya kautar da ita, ya nuna bai yadda ba.
Kuma ba abin da aka ɗora haka.
To wata wasu tsaha. To kaga zama na farko tahiya za a yi ta cif, ko ba haka ba ne? Zama na biyu kuma a yi tahiya, a yi salatin annabi, a nemi tsari daga wutar jahannama, a nemi tsari daga azabar kabari, a nemi tsari daga masifar dujar ko da fitinar rayuwa ya ta mutuwa. Wa qawlu rabbana wa lakal hamdu lil ma'mumi, da kuma faɗin rabbana wa lakal hamdu ga mamu. Kaga anan ma ya ce rabbana wa lakal hamdu, amma wani yaro an hana shi kiran sallah a unguwarsu saboda ya ce wai ya an zo za a yi kiran sallah ya yi ladanci, ya ce rabbana wa lakal hamdu. Suka ce kai kar ƙara zuwa kai mana kiran sallah in ba za ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Inda qaulil imami sami Allahu liman hamida, a lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamida. Walil fadhi ba'da ma yaquluha, shi ma wanda yake sallah shi kadai idan ya ce sami Allahu liman hamidahu sai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Wa tasbihu fi ruku'i, da yin tasbihi a cikin ruku'u. Ya tasbihin yake? Wa bihamdihi. Akwai riwaya da ta zo mai rauni, subhana rabbil azim wa bihamdihi sau uku, Abu Dawud da Ibn Majah. Wa ta'minu sirran, da yin amin a asirce. Wa huwa qaulul amin, shine faɗin amin Ba'da al-farag min al-Fatiha, bayan an kammala Fatiha, bil maddi, da madda zaka ce amin ma takhfif, tare da sassauta. Amin kenan. Amma ya mu muke cewa amin, amin. In kai shadda me kake nufi? Eh? Ƙarfi kake nufi? Ka tafka sabo ko amma. Shine ma takfifi ismillah. Mana amin, amin. Ba za ka ce amin. Akasari sai an yi shaddan nan. Ko ba yi?
Ana yi mana.
Eh? Amin. Ba a so a yi wannan shadda.
Na'am.
Takfif ake so. Amin. An gane? Ba tare da an yi shadda ba. Wa nunuhu madmuma ala nida. Nunun ɗinsa hukuncinta don ma za a yi mata a bisa kira kenan, kamar ka ce ya Allahu. Taqdiruhu ya amin. Ya amin. Ma'ana kana nufin ya Allah amsa mana, Allah ka amsa ko?
Na'am.
Istajib du'ana, Allah ka amsa mana. Wannan ba mun yi wani dogon karatu. Mu tsaya? A ina za mu tsaya? Ta, sai mu ƙarasa don karatun amin ɗin ma yana da yawa. Sai mu tsaya a nan ko? Abin da muka faɗa. Ai karatun da mun yi da yawa. Bana so.
An ƙara da kawai istajib du'ana ɗin nan kawai.
Ai karatun ma ya yi yawa. Tun daga kan wajen shafi 4 muka yi. Ya yi yawa.
Akwai tambaya.
Na.
Mutum ne yake bin sallah daga anguwarsu zuwa masallacin unguwar tasu, bai je can ba. Kawai kuma wai an zauna ana zaman tahiya, sai ya ji shiru, zama zama dai bai ji an ce assalamu alaikum. Kuma kawai shi ya da shi kai ina ganin an yi sallama, kawai ya yi sallama. Matsalar lasifika, wai ya wannan sallar ta
Kuma da ya sallamar ya ji ba a yi ba, ya sake sallama? A, in kai sallama ka gane liman bai ba, in yayi sai ka sake. Liman ya ɗauke maka. Ai tsautsayi ne.
Malam, me yasa bai ƙarasa masallacin?
Au, ba a cikin masallaci yake ba?
A wani nesa ba.
A ba, a na. Ya sallame kafin liman ya sallame, ba da sallah. A wani lungu yake.
Yawwa.
Ai na. Ai na ɗauka kai ka ɗago ne, ka ɗauka liman ya yi sallama. A sahu. Ka ɗauka liman ya yi sallama, kai ma he kai, kuma ya daga baya ka ga liman ɗin ya yi. To amma a gida kake can wani guri, kaga wataƙila lasifika ce. Sai ya sake sallah tunda ya ƙago ko? Bai bari an yi sallame bai sallame. In dai ka riga liman sallama baka da sallah.
Malam, hakan za ta karɓi ko da ya ji sallamar?
Ai da aka ce ba shi da sallama, ba shi da sallah. Ai zance ya wuce.
Tambayar ta ce fito fili ba. Abin nufi, idan ya yi sallar a gidan, ya bi liman, komai yana ji. Sallar ta ta yi?
Idan ya me?
Ina gida, masallaci a kuma ina gida.
Ai ba.
Liman bai tambayar da yake.
Yawwa.
Shi ne malam yake In bai je masallacin bai sallar sa a gida ya ji komai da komai sallama, sallar wai ta yi?
Abin da ya sa Ta yi mana.
Amma yana ganin liman nan?
Malam, shi fa yana gida.
Wala ana da gida da
Yana gida, liman yana masallaci.
Sharaɗin da suka yi, inda kana ganin liman wani abu ya shiga tsakanin ku, to sallar ka ta yi. Kana ganowa
Malam baya ganin sa kawai.
Ai
Yawwa. Baya ganin liman.
Da sai kuma tambaya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.